Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sautin Hikima, wanda muke karanto muku zafafan karatun littattafan Hausa da suke sanya ku nishaɗi. Har yanzu muna cikin wannan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Hukuma. Ne da nake karanto muku jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada. Honbi mai gadin ya ɗage masa gate ɗin ya saka motarsa ciki ya ƙaraso suka gaisa da Anwar ɗin. Sanda yake fitowa daga motar suka soma takawa zuwa cikin gidan. Suna gab da balcony ɗin da za ta sada su da ƙofar falon tana fitowa cikin dogon riga da yalolan mayafi. Haɗa idanu suka yi da Anwar sai ta kasa ɗauke idanunta daga kan shi. Gabanta na faɗuwa, ƙaunar shi na sake ratsa zuciyarta fiye da da. Sai ta ga kama an ƙara masa kyau da haske, ga wani kwarjini na musamman da yake fitarwa. Shi ya soma janye nashi idanu ya soma yin gaba, suka haɗa idanu da Shahida da ke bayan shi. Kowace nata idon cikin na 'yar uwarta, sake kallon Shahidan Nafisa take sama da ƙasa. Kishin tana ratsa ta, ta sake kyau da aji fiye da da, duk da cewa ba za ta mance fuskar ta ba, duk da cewa ta gane ta, amma sai ta janye idanunta daga kanta ta rufawa Anwar baya, tana jin wani abu na sukar zuciyarta. Da kallo wata baban Shahidan har suka wuce, sannan ta ja kwafa ta wuce. Tana jin zuciyarta wannan karan kan ba za ta bi shawarar Mima ba. Zuciyarta ta kai makwarar da ba za ta iya jurewa ba. Yana gaba tana bin sa a baya cike da kunya har cikin falon Anti Usaina. Gaba ɗaya yaran suka miƙe suna musu sannu da zuwa. Sa'ida ta so tare Shahida ta rungume ta. "Oyoyo anti, uncle, amma baka ce min za ku zo da anti ba fa yau." "To ai ga ta kin ganmu," ya bata amsa yana zama saman ɗaya daga cikin kujerun, yayin da mai bin Sa'idan ta haura sama don ta shaidawa Anti Usainan zuwan su, tana cewa yanzu ma ta hau sama, Anti Nafisa ce ta zo duba ta. Cikin shi da Shahidan ba wanda ya ce komai, ita kam nuna ma ta yi kaman bata santa ba bare ta gane ta. Suna ta taba hira da Sa'idan, yayin da shi kuma ya shiga tunanin me Nafisan ta zo ya gidan Anti Usaina. Dawowa ta yi ta shaida musu ta ce su hau sama, shine dai a gaban again tana bin sa a baya har suka bayyana wani falon da ke saman. Anti Usainan na zaune kasan kafet, suka shiga da sallama. Fuskar Anti Usaina wadace da fara take wa Shahidan lale, ko ta Anwar ma bata bi ba. A kunyace ta zauna gefen Anti Usaina da na jin Anwar na tambayar antin fitilun harabar gidan da wasu suka mutu. Ka ƙyale su hakan nan, tun da dai gidan da haske ai kenan. Sai ta sake mai da kanta ga Shahida wanda kanta ke sunkuya a ƙasa. Gaida ta ta yi a kunyace, Anti Usainan ta amsa cikin kulawa. Shahidan ta mata sannu da jiki ta amsa ta. "Ai na warware, alhamdulillah, shine sai da ya tattago ki." Ƙaramin murmushi ta saki kanta a ƙasa cike da jin kunya da nauyinta. Daidai lokacin Sa'ida ta shigo ɗauke da tire wanda ta cika shi da kayan ciye-ciye. Kai tsaye ta ajiye gaban Shahidan, ta durƙusa tana zuba mata duk abin da ke cikin farantin. Ƙasa ƙasa Shahidan ke kallonta tana dariya, idanu a waje yadda sa Anti Usaina ba za su ji ba. Ta ce, "Sa'ida, wannan duka ai sai cikin antin taki ya fashe." "A'a anti, ki ci wallahi, yau ke baƙuwar mu ce ta musamman, mu kuma ai sai a kora mu ko yau ne aka yi wa ɗan waken zagaye saboda kin ganta ko?" Tana dariya Sa'idan ta ɗaga kai daga shirya Shahida kek da take cikin filet ta kalle shi cikin dariya. "Ba haka ba ne uncle, ni na isa, kawai dai na san ka gaya min cewa kai da anta abu guda ne, kaga idan na bata kamar kai na baiwa." Murmushi yayi yana ɗaga mata hannu yana satar kallon Shahida. Shi sam ya mance da ya gaya mata haka, ya faɗa ne dama a gaban Anti Usaina dan ya sake kwantar mata da hankali da amintar mata tunaninta, sai dai ya manta Sa'idan ba ta mantuwa. Ta kammala zuba Shahida komai ta miƙe tana duban Anti Usaina. "Na gama ummi." "Shikenan, idan kin sauka ki shiga kicin ki tafasa min maganin nan, ki samu bokiti mai murfi ki zuba a ciki, ki dan saba shi ya sha iska, kafin na sako shi zan sha." "Tom," ta ce ta juya ta dubi Shahida. "Anti, ki ci sosai don Allah, ki cinye duka fa." Murmushi kawai ce tana duban ta sosai, yarinyar tana burge ta. Inda Shahidan ke zaune sako ya zauna sosai a gabanta. Farantin da ke tsakiyar su ne kawai ya raba tsakanin su. Idanunsu suka shiga cikin na juna, kowanne ya zara nashi idan daga cikin na dan uwan shi, yana jin yar a cikinsa saboda kusancin da suka yi da juna yayi yawa. Sai ya sanya hannu ya ɗauki kofin gabanta yana cewa, "Tunda ni ba wanda ya yi min tayi, bari na yi wa kaina." "A'a, ban yarda da wannan juyin mallakar ba, aje mata, kai ɗin bako ne da ba za ka ɗauka da kanka ba." Murmushi ya saki yana tsaye da kofin da ya nufin kaiwa bakinsa. "To wai anti, ita ma ba za ta sha ba idan ban sha ba." Ya ƙarshe maganar yana waiwayawa ya dubi Shahidan yana kashe mata ido, sadda kanta ƙasa ta yi saboda wani abu da ta ji ya saukar mata saman zuciyarta mai nauyi. Ya kai bakinsa ya kurɓi lemon ya miƙa mata, suna magana da Anti Usaina. Yan amsa ta yi har ya gama maganar ya juyo yana dubanta. "Karɓi mana, ko sai na baki da kaina?" Harara ta cilla masa a fakaice, ta saka hannu ta karɓa ganin wajen da Ya sha ta sauya gurbi. Murmushin mugunta ya saki ya waiwaya wajen Anti Usaina yana tambayar ta, "Me yarinyar na ta zo gidan nan? Na ganta sanda muke shigowa." "Nafisa, wai ta ji ban ji daɗi ba, shine ta zo duba ni, amma ta zo min da wata magana da na ce sai ka zo na ji ta bakin ka tukunna," ta faɗa tana duban Shahida. Ba ta son yin maganar a gabanta, amma kuma tana ganin yin maganar a gabanta kamar zai bada wani alfanu game da kawo gyara kan yanayin mu'amalar su da Anwar, dan har yanzu bata gamsu da yanayin zaman nasu ba. Tana ganin yadda suke abu kaman bakin juna. Ta ce na baka haƙuri akan kuskuren da ta yi a baya, tana son idan da hali ka dawo ka. Daga kai Antu Usaina ta tana duban Shahida wadda ta miƙe tsaye. "A'a, ki zama ki Shahida mana." Murmushi ta dan saki, dan tunda aka ambaci sunan Nafisa zuciyarta ta gaya mata ba kowa bace illa wannan wadda suka gani dai sanda za su fita. Fuskar da Anwar ya aiko mata da ita cikin envelope ɗin da ta baiwa suna da bakin sako, hotunan da har yau ta kasa rabuwa da su duk da yadda suke kona ruhi da zuciyarta duk sanda ta tuna da su ko kuma duk lokacin da ta kallo gefen da suke aje. "Zan sauka ne wajen su Sa'ida." "To shikenan, ni ma ga nan zuwa, ai ba mu gama hirar ba." "To anti," ta faɗa ta juya ta fice daga ɗakin. Anti Usaina ta bi ta da kallo, farin ciki na ratsa zuciyarta, tana son karanto wani abu game da Shahidan, sai ta mai da dubanta ga Anwar. Wannan karan shi ya soma magana. "Don Allah anti, karki shiga maganar nan, an riga ta an wuce wajen tuni. Na gode wa Allah da ba ni na soma gudun ta ba bare a ga butulci na. Ta riga da ta gaya min manufar ta turan nan, kuma kullum kwanan duniya sai ta aiko min da sako kan haka." Ajiyar zuciya Anti Usaina ta saki. Ita kam a duniya yanzu ba abin da ya rage mata illa ta ga kan Shahida da Anwar ya haɗu kawai. Ta tabbatar idan hakan ta faru babu kuma sauran wata matsala. "Shikenan, Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi. Ne kam yanzu ba da burin da ya wuce naga kanku ya haɗu yadda ya kamata kai da Shahida. Yarinya tana da nagarta. Anwar, ka yi ƙoƙarin gyara zaman ku. Gashi kuna ƙoƙarin cinye wata na biyu, amma karatu na ban ga haɗin kan da nake buƙata ba." Ajiyar zuciya saki yana ɗan kashin gida kaɗan cikin zuciyarsa yana faɗin, "Anti ba za ta gane ba, shi kaɗai ya san me yake ji kullum kwanan duniya. A raye yake amma zuciyarsa matacciya ce. Ya gaza gano dalilin da ya sanya Shahidan aikata dukkan abin da ta aikata a rayuwarta. Me ya sila, me ya janyo haka?" Shahidan na ƙasa suna hirarsu da Sassa'ida. Anti Usaina ta koro Anwar ƙasan ta kuma ce ya turo mata Shahida. Sanda ta je kusan karatun zama da miji ta yi mata sosai, ba kunya ko nauyi tsakaninsu. "Shahida, ki haƙuri da yadda rayuwar aurenku ta zo muku a hagunce kuma a kaikaice. Farin ciki game da walwalar gida a hannun matar gida yake. Tana da ikon mai da gidanta aljannar duniya ko kuma akasin haka. Duk yadda namiji ke da taurin kai, taurin zuciya da kuma kafiya, abu ne mai sauƙi matarsa ta canza shi matakar ta karatu mai yawa akan shi da halayyarsa. Ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙarin canza gidanki, ki zama mace sosai, ki yi amfani da hikima da basira ki. Kaf ɗinmu makusantanki da na Anwar ba wanda yake fata ko burin rabuwarki da shi. Kin ga kenan babu ranar da za ku rabu. To me za ya sa abin da babu ranar yankewarsa, maimakon ka gyara shi ka ji daɗin sa ka amfana da shi, sai ka zaɓi dawwama cikin karkatacciyar rayuwa maras daɗi? Duk lokacin da rayuwar auratayya ta kace me ta lalace, babu wanda ya fi cutuwa a ciki, ya fi kuntata, ya fi zama cikin wahala, baƙin ciki da ɓacin rai irin mace. Namiji na da tarin hanyoyin da zai ɗebe wa kansa kewa, ya rage wa kansa baƙin ciki da ɓacin rai, ba kamar ke mace da taki damar ƙwaya ɗaya ce ba kacal. Wannan mijin da kike aure, ko me Anwar ya miki, duk ban san girman cutarwar da ya miki ba a baya. Ina mai kaskantar da kaina da roƙa masa alfarmar ki yafe masa, ki tashi tsaye ki gyara gidanki, ki masa kyautatawar da girmanta zai sa yayi nadama ya da na sani, ya kuma ji kunyar aikata miki dukkan abin da ya aikata miki. Ita mace tana da wannan fawar. Zuciyar namiji a wajenta ba komai bace, horewa ce ta Ubangiji. Na san zaki iya din, ina kyautata miki wannan zaton. Ina roƙar alfarma, zaki min Shahida?" Cikin jin kunya da nauyi game da gaskata kalaman Anti Usaina ta gyaɗa kai. "Zan yi miki anti, zan yi insha Allahu." Ajiyar zuciya ta saki tana limshe idanu. "Na gode ƙwarai, amma kafin sannan ki nutsu ki mu'amalance shi ta yanayi da sigar da yake mu'amalantar ki, gudun kada ki sha wahala. Ina fatan kin fahimce ni." Kai ta gyaɗa mata alamun ta gane. Hakan yayi wa Anti Usaina daɗi sosai. Da kanta ta buɗe cupboard ɗinta ta ciro wasu rigunan bacci mai shegen kyau da sulɓi guda shida, ta haɗa mata da turarukan bedroom su ma guda huɗu masu kyau da tsada. Ta amsa ta yi mata godiya sosai, sai ta ɗan yi jim. Anti Usainan ta fuskanci akwai maganar da take son yi, saboda haka ta ce da ita ta faɗa kada da ta ji nauyi ko kunya. "Anti, aron Sa'ida zaki bani don Allah, ta yi min ko sati guda ne." Baki Anti Usaina ta buɗe. "Ke zaki shiga gyara tunanin ɗan uwana, sannan na haɗa ki da Sa'ida ta hana ruwa gudu?" Kunya ta sata sadda kai tana dariya. "Shikenan, amma ba za ta wuce kwana 3 ba. Dan Allah anti, ki bar ta ta yi sati." Da ƙyar Yarda da hakan. Sa'ida murna kamar mai ta haɗa kayan ta kwata bisu. Ƙarfe 11:30 na yamma, doguwar rigar barci ne a jikinta mai salbi wadda ta kai har ƙasa da dogon hannu, sai baby hijab da ta sanya wanda iyakarsa saman kafaɗinta. Duk motsin da ta yi kamshi ne yake tashi har ta iso matattakalar ƙarshe wadda daga ita sai ƙaramar baranda da za ta sada ka da falon saman shi. Cak ta tsaya tana ajiyar numfashi, shi da kanshi ya mata magana kafin su shigo gidan kanta taho saman shi saboda Sa'ida kada ta karanci yanayin zaman su. Bai so Anti Usaina ta fahimci komai ba, bai san yayi sara ba ne kan gaba. Ta riga da ta gama shirinta duk da ciwo da take ji a kirjinta da nauyin alkawarin da ta ɗauka. Anya za ta iya saukewa? Take wa kanta wannan tambayar duk sanda fuskar Nafisa ta gilma mata idanu yadda ya cillo ta da girman kalaman da ya sassako mata, sai ta ga gaba ɗaya ya yi mata baki a ido. Koran shaɗan ta yi ta bismillah ta ci gaba da takawa ta tura ƙofar falon ta shiga. Wani irin murɗawa mara shi ta yi wanda hakan ya sanya shi dukawa riƙe da cikinsa ya tako a hankali a hankali zuwa gefen gadon. Idanu ta zaro, jikinta ya ɗauki rawa, ta tako ta tsaya daga bayan shi amma ta kasa cewa komai. Da ƙyar cikin rawar murya ta ce, "Sannu, baka da lafiya ne?" Kallanta kawai da yayi da ƙwayar idanunsa da suka kada zuwa launin ja ya tabbatar mata da bashi da lafiyar kenan. Ta juya za ta fita da niyyar ta kira Anti Usaina ta shaida mata waya, sai ya dakatar da ita. "Jira ni na shirya, zan je na ga likita." Hannu likitan ya saka ya cire abin awon jinin da ya sanya a dantsan Anwar din yana kallon shi. "Kamar yadda na tsammata, jininka ne ya hau sosai, kamar ma ya hau fiye da kowane lokaci. Gaskiya Anwar, ba zan ɓoye maka ba, wani lokaci sai na ga kamar kana wasa da lafiyarka ne. Ban san me ya hana ka kwantar da hankalinka ba, ka samu jinin ya sauka gaba ɗaya. Idan ka samu jinin ya sauka gaba ɗaya, sai kaman ya sauka ɗin sai ya sake hawa. Ban san daga ina matsalar take ba." Murmushin ƙarfin hali ya saki ya lamshe idanunsa kana ya buɗe. "Share kawai, Khalid." Likitan mai sunan Khalid ya waiwaya dubi Shahida wadda ke zaune wata kujerar daban, hannayenta runguma kirjinta ta zuba Anwar ido ba tare da ya sani ba. Kallon mamaki take masa na bayanan da ta ji daga bakin Dr. Khalid. Wani irin hawan jini? Yaushe Anwar din ya samu hawan jinin? Iya saninta da shi kaf tarayyar su Anwar bai da hawan jini. Yaushe ya game da wannan matsalar? "Madam," ya kira ta wanda hakan ya ja hankalinta zuwa kan shi. "Bayan hawan jini, gaskiya abokina na buƙatar kulawa. Don Allah ki kula mana da shi. Na san kin fi kowa sanin mutumin kirki ne. Lalurar shi ba za ta yi wa mutane da yawa daɗi ba." Kai ta gida likitan ya miƙe yana cewa, "Ruwa na so in dan saka masa, amma na san hali ba zai taɓa yarda ya zauna ba. Bari na rubuta masa wasu magungunan na bayar a karɓo masa. Madam, sai a kula da shi, a bashi akan lokaci." Kai ta sake gidawa tana duban Anwar din, sai ta kau da kai sanda ta ga ya wayoyi suna shirin haɗa idanu. Suna tafi a hanya motar ta ɗauki shiru, kowa da abin da yake sakawa cikin zuciyarsa. Tambayar ta yi wa Shahida tsaye a raina hawan jinin Anwar, yayin da ta gefen Anwar din maganganun Dr. Khalid suka dinga kai kawo a kwakwalwarsa. Tabbas ba shakka shine mutum na farko da zai fi kowa son rabuwa da cutar, zai fi kowa son ganin ya cire komai cikin ransa, zai so a ce ya goge komai da ke damunsa, amma sai dai shi kansa ya san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Shahida ce. Idan da wata macen ce daban, tabbas da tuni ya cire ta daga rayuwar shi irin fitar da mai rai kan yi daga duniya wanda har abadan ba zai dawo cikin ta ba, amma akan Shahidan hakan ya gaza. Ya sani cewa ko da zai faɗa a baki ko da zai nuna a aikace kan cewar Shahidan bata dame shi ba, to yayi wa kanshi ƙarya ne. Karan farko da yake jin ina ma, ina ma, ina ma a ce bai kalli hotunan ba, ina ma a ce ranar bai je gidansu zance ba, bari ya ga abin da ya gani, ina ma a ce Shahidan bata faɗa halin da ta faɗa a baya ba. Da wannan tunanin suka isa gida. Da kanshi wannan karan ya sha maganin sanda ya shiga bedroom ɗinsa ya kwanta ko zai samu relief. A kasalance yake shirya cikin farar shadda, riga iya gwiwa mai gajeren hannu da dogon wando. Kana ganin yadda yake shiryawar kasancewa ba wani daɗin jikinsa yake ji sosai ba. Yana ɗaura agogon hannun shi ta turo ƙofar ɗakin da sallama, hannunta riƙe da wata butar shayi mai kyau. Da mamaki take ɗan duban shi, sai dai bata tanka bata aje butar. "Ya jikin?" ta tambaya a taƙaice. Daga kai yayi dube ta yadda ta juya baya mai da kansa ya ci gaba da ɗaura agogon hannunsa sannan ya ce, "Alhamdulillah." Ta ɗan yi taku biyu sannan ta sake tsaiwa. Ya fuskanci akwai magana a bakinta sai ya amsa, "Tun jiya akwai alkawari haɗuwar mu da shi. Jiya ban ji daɗi ba, so yau nake son na cika." Yana gama faɗi ta taka ta sauka daga sama. Dama tana son jin fitar zai yi amma tana jin nauyin tambaya. Tun jiya take zuba idanun ganinsa, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Tun 7 na dare take zuriya tsakanin harabar gida, falon da ɗakin ta ma gaba ɗaya. Ganin 10 dare na shirin yi hankalinta yi mummunan tashi. Allah ya sa Abba bai gane ba, Allah ya sa Anwar bai kira Abba ya sanar masa ya ji yana neman sa ba, Abba kuma ya ce ba shi ba ne. Daga daren zuwa safiyar ranar ji ta kamar ta zare. Duk motsi, shiga da fitar mota a gidan yana kan idanunta. Sai dare yayi ta tabbatar babu wani sauran wanda ka iya zuwa a wannan lokacin, sannan ta haƙura. Da safe ma haka ta dasa abin zama cike da fata da kuma buri. Karfe 10:30 da minti 8 aka saki hon, mai gadi ya doshi ƙofar dan ya buɗe. Gabanta wani mugun faɗuwa yake. Haka ta miƙe tsaye tana duban ƙofar gidan. Kusan shiɗewa ta sanda ta ga fitowarsa daga motar. Idanun ta ƙura akan shi yana sake burge ta da wani motsi da yayi tana kallon sa.
Tana kallo aka masa iso cikin falon daɗin. Cikin wani mugun hanzari ta ɗiba ta cikin gida, kai tsaye ta wuce ɗakin ta. Hijabi ta lalubo ta zura saman kanta, sannan ta sake fitowa da hanzari don kada lokaci ya ƙwace mata. Sanda ta shiga, momin na tare da daɗin. Haka yayi masifar mata daɗi, sai ta yi ƙoƙarin daidaita nutsuwarta, ta taka zuwa cikin falon da sallama. Dukkaninsu suka amsa mata. Ta isa gefen daɗin inda Anwar ke zaune ƙasan kafet, saboda girmamawa suna gaisawa. Nan ta duka kan duka duguyoyinta ta saki kuka sosai wanda ya karaɗe ilahirin falon. Duka sakin baki suka yi suna kallon ta. Momi ce cikin haɗari ta ce, "Ke wai me haka? Wani irin shashanci ne wannan? Kawai zaki shigo ki sa mutane a gaba da kuka." Cikin muryar kuka ta ce, "Don girman Allah momi, ku yafe mun, ku yafe mun, ku roƙa min ya Anwar shi ma yafe min." Me ya dawo da wannan maganar da ta riga da ta wuce kuma Nafi? Gafarar ya Anwar nake nema. Gaba ɗaya kan shi ya kunce shi, san bai ɗauki abin da ta yi a matsayin wata matsala ko abin ɓacin rai ba. Tuni ya riga da ya wuce wajen. Tun a lokacin da abin ya faru shi ya tattar komai da ya shafi wannan fannin ya aje shi a gefe, baya san zancen ya tsawo, saboda haka ya ce ya riga ya wuce har abada. Ranta ta je yayi wani irin mugun sanyi, alamun nasara na tabbata kenan a gare ta. Sai ta sake sunkuyar da kanta ƙasa sosai, sannan ta ce, "Ban san cewa na yi wauta ba kuma na yi kwaɓa sai da na rabu da kai. Na kai kuka na ga Abba da Momi, amma kowannensu ya ƙi mara min baya ka dawo cikin rayuwata. Sun ce idan ka amince suna murna da hakan, saboda sun san cewa idan suka yi maka magana ko baka so zaka ce eh. Gani a gaban ka Anwar, dan Allah, Allah ina son ka, ka sake dawowa rayuwata karo na bi mana, ka yi wa iyayena da ke shauƙin san ganin haka alfarma wanda alkunya da kawaici yasa suka kasa gaya maka." Ke Nafi? Abbanta ya dakatar da ita ta hanyar daka mata tsawa. Bata ji komai ba dan idanunta da zuciyarta sun yi nisa wajen son ganin cikar muradi da burinta. Sai ta daga kai ta duba abinta, sannan ta sake sunkuyarwa. "Abba, na faɗi masa gaskiyar abin da yake faruwa ne. Na tabbatar da zaka iya, da kai ne zaka nemi ya aure ni karo na biyu. Anwar, ka duba wannan alkunya da kara ta iyayena game da girman soyayyar da nake maka." Bakin ciki ya kama Momi ne yadda sam halayen Nafisan suke waɗansu irin mabambanta daban. Ta kama mata duka. Anwar ya dakatar da Momin cikin sauri. "Rabu da ni na mata duka, baki da kunya Nafisa ko kaɗan. A gaban mu ki ce kin fasa auren sa, sannan ki da a gaban namu ki ce ki aure ki. Wace iriyar yarinya ce ke?" Cikin kuka sosai Nafisan ta ce, "Kuskure ne Momi, yanzu kuma na gane kuskuren da nai. Wallahi idan babu Anwar rayuwata ba za ta taɓa daidaita ba. Momi, ku taya ni bashi haƙuri." Ce miki aka yi bai da zuciya da zaki guje shi yanzu ki dawo masa saboda rashin ta ido? Ke ma kin san ba zai taɓa yiwuwa ba. Momi ta amsa mata tana jifanta da harara, so take kawai ta samu dama ta taki bakin Nafisan ya fashe ko za ta samu sassauci na takaicin da ke cika ta. "Na amince zan aure ta," Anwar ya furta lafazin da ya girgiza su duka su uku. Ba su taɓa zata ba sam ko a mafarki. Sun yi tsammanin ba zai taɓa yarda ba. Cikin hikima yake karantar yanayin fuskar Alhaji Abba da Momi Bilkisu, ko ba su faɗa masa ba ya gama karantar yanayin da zukatansu suka shiga. Alhaji Abba da Momin suna da daraja a idanun shi. Ya sani cewa tsantsar kara, kawaici da alkunya ne da su, amma da ƙauna kowa ya sani suna matuƙar ƙaunar Nafisa. Me yasa shi ba zai iya musu kara ba ya auri diyarsu wanda ya san shine cikon muradin su? Ba shakka da Nafisan diyar wani ce da ya barta kenan har abada, amma ko a lahira ma wani yana cin albarkacin wani, bare nan gidan duniya. "Ba zai yi ba Anwar, ka tashi kawai kai tafiyar ka," cewar Alhaji Abba, dan har ga Allah baya son su zama sila na yi wa Anwar din dole. Wani tashin hankali ya sako Nafisan, ya ga koshi ga kuma kwanan yunwa tana shirin yi. Me yasa abban nata zai mata haka? Girgiza kai Anwar ya cikin ƙarfin hali. "A'a Abba, ba za a yi haka ba. Nafisa kanwa take a gurina. Idan da kara da kawaici, abin da ya wuce ya riga da ya wuce, tunda ta gane kuskurenta. Allah ya yafe mana gaba ɗaya ya kuma kiyaye gaba." Murna, farin ciki kamar ta taka rawa a gaban su, sai dai yanzu ba lokacin hakan ba ne. Sake kwantar da kai tai sosai, ta sake neman afuwa game da nuna tsantsar nadamarta. Ita kam Hajiya Bilkisu miƙewa ta fice ta bar falon, tana jin ciwo cikin zuciyarta sosai duk lokacin da Nafisan ke roƙar soyayyar ta rasa wace irin ɗiya Allah ya bata. Za ta so a ce Nafisan ta auri wanda shi yake matuƙar santa, ba ita take matuƙar son shi ba. Ta rasa meye matsalar ta, meye damuwarta. Ba kallar saurayin da bata da shi wanda kowa neman yardar ta kan ya aure ta yake, amma sam ita ta kwallafa rayuwarta kan Anwar. Eh, Anwar ya isa mutumin da za a so a zama mata a gare shi, amma duka hakan a ganin Momin zai fi kyau idan har shi ne ya zo da kanshi ya nemi hakan. To masu sauraro, bara mu kwana nan, sai kuma mun sake haɗewa shiri na gaba a cikin wannan dai littafin mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da liking da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.